Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mijin Ƙanwata kashi na 50 na marubuciya Jamila Umar, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Salama ta share jar jikinta saboda dauɗa, bata taɓa zaton za ta samu ‘yanci nan kusa ba. Ta yi nadama, ta yi kuka bata san iyaka ba. In ta tuna ita yanzu ba matar aure ba ce, bazawara ce. Abin da ta yanzu ba riba tunda a gabanta mai martaba ya sa Suleiman ya saki Laila. In ta tuna haka takan sha kuka tana tsinewa Hajiya Zaliya domin ita ta kai ta wannan nadamar da take ciki. Sai da ta yi wanka ta sauya kaya ta ci abinci da sallah sannan suka samu zama da 'yan uwanta. Tana kuka tana musu godiya. Ta roƙi gafara wajen Hajiya Zabba'u kamar ta mata sujjada. Ta kuma tabbatar mata da ta yafe mata. Su suka raka ta ta ƙara roƙon gafarar Fulani ta ce ta yafe mata. Sai dare Salama ta samu ganin mai martaba. Tana kuka tana roƙon shi gafara. Cikin alini ya kalle ta yana faɗin, na yafe miki tuni Salamatu. Dama na yi miki wannan hukunci ne saboda ki gane kuskuren abin da kika aikata. Tunda kuma kin gane ba komai, Allah ya kyauta gaba. Ki koyi da 'yar uwarki Zabba'u, zuciyar da ta zinare ce. Sannan na faɗa ma 'yan uwanki ba zan nemi Isa ya maida ke ɗakin ki ba. In ya ji zai iya miki afuwa, na baki dama, in kuma ya nuna a'a, ki sani ba zan zira miki ido haka ba. Idan ba ku daidaita ba ko ma waye zan samu in ɗaura miki aure ki tafi gidan aurenki. Salama na hawaye ta ce, na gode, Allah ya ƙara nisan kwana. Da haka ta dawo cikin gidan tana kukan tausayin kanta. Wayoyinta dama suna hannun Kilishi, ta ɗauko mata nan take ta goge duka lambobin Hajiya Zaliya domin ita ce silar duk ma abin da ya faru. Da kanta ta kira Laila ta faɗa mata mai martaba ya mata afuwa da taimakon 'yan uwanta. Salama kuka Laila nan take faɗa mata ai ta koma makaranta tana masters ɗinta. Sannan Alhaji Isa zai ƙara aure, ya faɗa mata nan da lokaci kaɗan. Hajiya Salama hawaye ya ƙi tsayawa jin wannan labarin. Sun rabu da Laila kan za ta tambaye shi in ya barta gobe direba zai kawo ta. Ta ganta tunda yanzu ba ta zuwa ko ina. Daga makaranta sai gida. Sai washe gari su Hajiya Zabba'u suka koma. Hajiya Zabba'u har ta kai Abuja tana tunanin yadda za ta taimaki Salame ta koma ɗakinta. Kafin su baro sun ji labarin auren da Alhaji Isan zai ƙara. Ya zo ya faɗa ma mai martaba ‘yar wazirin Gombe yake suwa sun daidaita. Har sarki ya tura ɗan aiki domin a nema masa auren. Tana so Salama ta koma ɗakinta, ba za ta so ta ƙare haka ba. Inda aka fara sai a ƙarasa ta hakan. Ko da ta koma Abba ya ji labarin abin da ya faru, sun yi magana da mai martaba kuma ya ji daɗi sosai. Ai hannunka baya ruɓewa ka yanke ka yar. Sai da ta yi maganar ya yi ma Alhaji Isa magana ya maida Salame. Ya ce mata ba a haka, shi ba zai iya mai magana ba, ta bari in ya ga zai maida ta shi kenan. In kuma baya buƙatar ta yanzu Allah ya bata wani. Dole ta yi shiru tun da dama wajensa ne take da hope. Alhaji Isa ya ji labarin komai bakin Laila sannan ya bar ta ta je ta ga mahaifiyarta. Hajiya Salame ta rungume Laila suna kuka. Laila ta ga mamma ɗinta duk ta lalace. Ita kuma Salame ta ga Laila ta sauya mata, ta ƙara hankali har da hijabinta. Nan ta kwana suna ta hira, ta bata labarin zuwan Hajiya Zaliya da yadda suka yi da ita. Hajiya Salama na hawaye ta ce, mu kuwa Allah ya isa tsakanina da ita. Laila ta ce, mamma haka Allah ya tsara. Kada ki damu, na koma makaranta na shiga Islamiyya. Na fara cire Suleiman a raina, na tabbata ba alheri na ba ne. Ko yau na samu mijina zan yi aure. Hajiya Salama ce ta rungume ta tana kuka tana saka mata albarka. Kamar kar ta tafi haka take ji. An saka rana Alhaji Isa ta aure da Madina 'yar wazirin Gombe nan da wata ɗaya. Da Hajiya Zabba'u ta ji labari ita ta kira Salama tana ƙara bata baki. Ita ce ma ke baya-baya da ita Hajiya Salama. Salama ta ce ni ce Hajiya ce ta ce ni ce fa Zabba'u. Ya na ga kina wani ɗare-ɗare da ni?
Salama na sharar ƙwalla ta ce, ina jin nauyin ki ne Zabba'u, ban cancanci wannan ƙaunar daga gare ki ba. Hajiya Zabba'u ta ce, kada ki damu, manta baya. Dama ai hakan ta faru, duka mun san ƙaddarar mu ce Salami. Komai ya wuce. Salama ta ce, haka ne, na gode. Ki ƙara ba Sinema da Suleiman haƙuri don Allah. Hajiya ce ta ce, zan ce ya zo shi da ita su gaishe ki, dama sun kwana biyu ba su leko ba. Salama ta ce, ni Zabba'u anya na cancanta? Hajiya ta ce, ke uwa ce Salama, sannan ai naka naka ne, komai lalacewarsa. Da haka suka rabu. Hajiya bata fara kiran Suleiman ba sai da ta kira Alhaji Isa ta taya shi murna, sannan ta shigar da maganar ta na ya mai da Salami. Ba zai iya ma Zabba'u gaddama ba, sannan yana son Salama, ba zai ki maida ta ba, amma ya ji daɗin da zai ƙara aure, hakan ma wani ƙarin sanin rayuwar duniya ce ga Salaman. Ya ce mata kada ta damu, zai yi tunani. Kwana biyu da maganarsa Salama ta kira ta tana murna, ta ce yanzu mai martaba ya kira ta. Yana faɗa mata Alhaji Isa zai maida ta ɗakinta. Za a maida auren su ranar Juma'a. Hajiya bata nuna mata komai ba, ta taya ta murna tana hawaye. Rayuwa kenan. In ba domin rayuwa ba da ta koya Salama ya hankali, da ta koya Salama hankali. Waye sai ya sa ta zauna da kishiya? Amma sai gashi yanzu ko ta kan ma kishiyar bata damu ba, ita murna take yi za ta koma gidan mijinta. Salama bata san Hajiya Zabba'u ce ta kira Alhaji Isa ba sai da ya zo suka yi magana. Ya ce ta gode ma Zabba'u. Ta yi kuka sosai. Kima kuma ta Hajiya Zabba'u ta ƙara ƙaruwa a idanuwanta. Ta ƙara tabbatar makanta Zara Zabba'u bata rama sharri da sharri ba. Nan ta kira ta tana kuka tana mata godiya. Hajiya Zabba'u ce ta karamci domin ranar Juma'a da aka maida auren Salame da baban Laila ta zo fada ita da Hajiya Falmata da Abba. Suleiman da Sinema ma sun zo. Hajiya ta kira Saraki ta ce ya kasu Sinema. Shi bai ma san abubuwan da suka faru ba sai da ya zo ya ji da kuma ɗaurin auren da aka sake a washe gari. Salama za su wuce Jos. Laila bata zo ba, tana gida, ta ce za ta tarbi mamma ɗinta. Murna ce ta kasa barinta. Burinta ya cika, auren iyayenta bai ƙare ba ta dalilinta. Har Hajiya Zabba'u ta kira tana mata godiya saboda Salama ta faɗa mata komai. Sinema tsoron Allah ya ƙara kama ta da ta ga yadda Hajiya Salama ta koma. Bata gama mamaki ba sai da ta rungume ta tana roƙon ta gafara. To ita me za ta ce? Ai ba ita ta ma laifi ba, Suleiman ma da suka shigo haka take neman duka mai. Ya ɗago ta yana faɗin, haba inna. Ai har abada Suleiman ɗa yake gare ki. Sai kuka tana godiya, ya ce ba komai, shi bai riƙe ta ba, ya yafe mata har abada. Cikin Sinema ya fito, kowa ya ganta sai a ja Allah ya raba lafiya. Ita kunyar Hajiya take ji. Shi kuwa Suleiman babu ruwansa, sai bata kunya yake yi. Da suka je gaida mai martaba ya kalle ta ya ce, ‘yata, ina fatan takwarana bai ƙara ɓata miki ba ko? Faɗa min in har kina kan bakanki yau ba sai gobe ba. Zan tsaya miki sai ya baki takardarki. Suleiman na dariya ya ce, ranka ya daɗe. In na bata takardarta ina za ta kai mai sunanka ko mai sunan Fulani? Ya faɗa yana dafa cikin. Da sauri ta maza tana hararsa. Mai martaba na dariya ce, lalle yau ka tabbata ka ci suna Suleiman. Allah ya inganta ya raba lafiya, Allah ya baku zaman lafiya da zuri'a ɗayyaba. Suleiman na ta amsa da amin, ganin yana neman bata wata kunya ya sa ta sulale ta koma cikin gida sashin kilishi. Domin can ta koma ta kwanta. Nan ɗin ne za ta huta da kunyar da take ji a cikin gidan. Ga ta Suleiman da yake bata. Nan suka kwana, washe gari Salama da Alhaji Isa suka wuce Jos ba rakiyar kowa sai fatan alheri na 'yan uwa. Ranar Sinema gidan Hajiya Uwa ta kwana, sai washe gari ta leƙa gidan Hajiya Indo. Sai Monday da safe suka koma Kaduna. Sai Hajiya ranar Lahadi suka koma Abuja. Haka Sinema da Suleiman suka ci gaba da renon cikin jikinta cikin soyayya da aminci.
Duk wani gata ta kowane ɓangare ba inda Sinema ba ta gani. Ita kam sai dai ta ƙara gode ma Allah, kullum ta sallah sai ta yi addu'a Allah ya ji kansu Naira ya haska kabarinta. Har gaban abada ba za ta taɓa manta da 'yar uwarta ba. Ba ta da wata damuwa, su Wasim dai da gaske sun zama 'ya'yan baba da inna. Ba sa ma damuwa yanzu, daga Sinema har Suleiman sun daina damuwa da su. Ko sun zo gidan ba sa nuna rigima kamar baya in za su tafi. Har babai suke yi musu, sun riga sun zama 'ya'yan inna. Rana a ƙorafi su nema mai bayan sun dawo daga gidan innar. Ranar Lahadi can ya kai ta ta yini, sai dare ya je ya ɗauko ta. Kallon shi ta yana driving kafin ta ce, "Saraki, da gaske ka bar masu yin yaran nan?" Yana da dariya ce, "I mana, kin ɗauka wasa nake? Wasim da Wafiya na inna da baba ne. In kika haifi mai sunan mai martaba ko Fulani sai na bar masa Hajiya. Sai na bar wa Hajiya su. Kin ga an raba ne, ba cuta ba cutarwa." Tana hararsa ta ce, "In na sake haihuwa kuma sai ka kai wa mai martaba ko?" Yana dariya ce, "Kai baby, kin yi tunani. Ya kamata mai martaba da Abbas samu kyakkyawan tukuicin aura mun wannan zankaɗeɗɗiyar yarinya. Ga son girma, ga daɗin zama, ga baiwa, ga basira, ga daɗin." Sai kuma ya shiru yana kallon ta. Sinema hararsa kawai take yi, shi kuma yana dariya. Kafin ta kada kai tana faɗin, "Allah ya shirya ka Saraki." Hannunta ya riƙe da hannu ɗaya yana dafa cikinta. A tare a lokaci ɗaya ce, "Amin Sinema ta. Allah ya ji kansu ne ya sa ta huta." Dukansu cikin wani yanayi suka kalli juna kafin su amsa da amin amin. Daga nan suka yi shiru. Har suka isa gida ba wanda ya ƙara magana. Daga alamu yau mutuwar ta dawo musu sabuwa. Barin masu nema da sai da Suleiman ya zauna ya lallashe ta. Domin kuka ta sa mai sosai kamar ƙaramar yarinya. Cikin Sinema na shiga wata na shida komai ya sauya. A baya da take gudun turaren Suleiman da ya matso kusa da ita, yanzu kuwa ba abin da take so irin Suleiman ya shigo gidan. Har sauri take ta je kusa da shi domin kuwa yanda take son kamshin turarensa. Sannan haka za ta kwakube shi, ba ta son ya matsa ko nan da can. Tun yana mamaki har ya daina mamaki, ya gane ciki ne ya sa ta haka. Tsokana kuwa tana shan sa sai dai ta mai shiru. In ya dawo haka za ta zo ta raɓe jikinsa tana ƙifta ƙananun idanuwanta da bakinta, kamar kuma yanda ya ce zai fara dariya yana jan karan hancinta da ya ƙara girma. Yana faɗin, "To shikenan, yanzu za a hana ni sakat. Ni dai kafin ki haihu da cikin nan sai na zama sikelata." Shagwaɓe fuska take kamar za ta yi kuka tana faɗin, "Ni Saraki ko? Ni kake wa haka ko?" Sai ya fuska yana faɗin, "Nan fa ɗaya. Nan fa a baya ina bin ki kina min wulaƙanci. Ko kusa da ke na zo haka za ki riƙa kelaye amai ko kina tashin zuciya. Balle a kai ga can wajen sai ka ce ba ni da mata. Yanzu kuma buni buni ba dama in dawo, shikenan za a hana ni sakat. Yanzu kuma da yake ke kike morata kike cin riba, haka za ki zo ki kwakwabe ni, gashi ba ke kaɗai baran mutum biyu fa, haba. Ni Suleiman ya kike so na yi da raina, kalli wuyana. Sai faman rama nake yi, ina bushewa a tsaye kamar karan dawa." Ya faɗa yana taɓa wuyansa. Sinema sai ta ture tana faɗin, "Ai ni ba ni ke kawo kaina ba, cikinka ne yake kawo ni." Yana dariya ke ta ba wannan yarinya salon wayo ne, kina fakewa da ciki kina ƙarar da ni a tsaye. Ai sai su nema ta fara hawaye tana faɗin, "Na ji ba komai. Ni ma in dai ina da haƙi aka hana ni, mutum shi da Allah." Yana dariya.